Alhamdulillahi, yanzu in ka duba daga shigowar mu ofis wata 7 zuwa yanzu, zaka ga abubuwa da yawa na alkhairi da aka shekara 24 na wannan jiha ba a samu ba. To ba shakka mun samu ƙalubale a ma'aikata ta, akwai matsaloli ko abubuwa da yawa da muka isko. Wato system ne na gwamnati da zaka ce kusan baya yi, baya aiki. Ma'ana in ka duba abubuwan da suka faru a waɗancan gwamnatoci da aka yi, wato abu ne na gwamnati da ake kuɗi ne in sun zo sai dai a zauna a yi kasafinsu, mutane su rabe su zuba aljihunansu su tafi. Su talakawan Zamfara ba wani abun da za su amfana ko kuma ba wani abun alfanu da za su samu a ciki. To alhamdulillahi, ko da muka zo gaskiya mun samu ƙalubale da yawa, saboda ina tabbata ma yanzu kaga a ma'aikata ta ko da na zo ko keke bamu da. Ma'aikata ce ta tsaftace muhalli da albarkatun ƙasa. To in ka dawo a tsaftace muhallin nan, zaka ga kana buƙatan abubuwan tsafta kamar daga tsintsiya da su shebur da su baro na kwasan shara da motoci na kwasan sharan nan. To duk da tsintsiya ba mu samu ba a ma'aikatan nan. Kuma duk da cewa akwai kasafin kuɗi a kowace shekara da ake yi na ita wannan ma'aikata da ake fitarwa, a ce za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, akan ƙarya sai an fitar da wannan kuɗaɗen sai a cinye a ƙi yin aikin. To so mun zo da rescue mission ne. Daga lokacin da muka zo wannan mulki da Allah ya bamu, alhamdulillahi, mai girma gwamna dare da rana ni na fi kowa damun shi ma, saboda ƙarfe 1, ƙarfe 2 na dare zaka ga na buga mishi waya kan wani ƙalubale. Kuma ba abun da zance sai dai mu yi wa Allah godiya kuma mai girma gwamna addu'a, saboda duk ƙalubalen nan da muke fama da su, wallahi a kowane lokaci muka neme shi zaka ga ya ɗauki waya. Menene, me ake buƙata? In file ne ka kawo, immediately zai sa hannu a je a yi abun nan. Yanzu kusan zan ce ma jihar Zamfara, a babban birnin jiha na Gusau, an daɗe babu wani abu da ake na sharan garin nan. Kawai ko ina ga bola nan, ga shara nan, ko ina scattered, ko ina an zubar da ita. To kuma mai girma gwamna mutum ne mai son tsafta. In ka ɗan gayu ne, yana da son tsafta. In ka kalle shi, yanayin shi tun daga saman shi har ƙasan shi har motocin shi har gidajen shi, sannan baya son ya ga mutum kaca-kaca. So abun ya dame shi, sai ga kai ba za a yi a ce babban birnin jiha wai a ci gaba da zama haka ba. Dole duk abubuwan da ake buƙata da zai kawo tsafta a cikin wannan gari dole mu yi su. Ciki shine sai muka kawo waɗannan programs na turanci da muke ce musu Waste to Wealth Initiative da kuma Clean Environment Initiative, ma'ana daga shara zuwa kuɗi. Sannan kuma ka tsaftace muhallinka initiative. To kaga duk wannan wani abu ne da mai girma gwamna ya ba mu shawara, a to duk ku yi wannan abubuwan tsarin tsaftace muhalli, duk ku yi wannan abubuwa domin a tsaftace wannan muhalli da muke ciki. To kuma alhamdulillahi, daga lokacin da muka fara wannan abun, yanzu ka duba kusan manyan manyan titunan da suke babban birnin jihar nan, ba za ka samu leda ba, ba za ka samu irin an zubar da shara ba kan titi, babu. Da safe idan muka fita ƙarfe 7, da ni ake fita gurin sharan garin nan ƙarfe 7 na safe, wani lokaci za mu kai 10, wani lokaci za mu kai 12, sannan zan dawo gida in shirya in sake in fita ofis. To ko da wani lokaci muna iya ƙoƙarin mu mu tabbata cewa wannan babban birni namu na jihar mu tsaftace yake. Sannan ka san duk abin da zaka yi zaka fara wato daga cibiya. Ita Gusau ita ce cibiya ta wannan jiha, ita ce capital city. So duk abin da zaka kawo ya kamata ka fara daga Gusau, dan ne ake haɗaka ta gwamnati, haɗaka ta kusan komai a babban babban alƙarya. To kaga da wannan da muka fara Gusau, nan da lokaci kaɗan muna hoping nan da wata 5 zuwa 6 za mu kai shi ƙananan hukumomi. Kowa sai an tsaftace magudanar ruwa, sai duk wanda yake da kasuwanci. A shekaran jama'a mai girma gwamna ya ba mu umarnin cewa duk wasu da suke da wani shago da suke muna watsi da abu kan titi, da masu gidajen mai da bankuna, duka mu rubuta musu, kowa ya yi tanadin kwando na zuba shara. Sannan kowa duk wanda muka je wurin shi muka ga datti a wurin sana'a shi, to za mu zo mu rufe wannan wurin. To kaga duk wannan abubuwa ne da mutanen Zamfara ba su saba gani ba. An saba da ita abubuwa na ganin dama da aka yi wannan. To cikin ƙalubalen da muka samu, Alhamdulillah, mun samu kuma solution, shine mai girma gwamna da yake ko da yaushe da dare da rana yana nan koyo shi, yana ba mu duk kowace irin gudunmuwa kan wannan aiki na tsaftace wannan muhalli. Wato ya ɗauki tsaftace garin nan da mahimmanci kamar yadda ka san tsaftace cikin gidan shi. Duk inda ya fita ya ga wani abun shara, zaka ga sai yayi magana. Sannan tsaftan nan, idan muka koma muka duba ta addinin mu, ai addinin mu ya koyar da mu mu yi tsafta, saboda ibada da muke yi ta farko da Allah zai tambaye mu akan ta ranar kiyama ita ce sallah. To ai ba za ka iya sallah baka da tsafta ba. Na sha faɗa, sallah ba za ka iya kai ta baka da alwala ba. So sannan ya za ka yi alwala? Sai ka tsaftace bayan gida da ka shiga ko fitsari da ka yi. In kana da janaba sai ka yi wanka, wanka tsaftace. So sai ka tsaftace kanka kai kanka, sannan za ka je kai Eh, tsafta.
Ana masa tamkar imani.
To tsafta tana wannan na imani, wanda bai da tsafta bai da imani. Annazafatu minal iman. To kaga mai girma gwamnan mutum ne tsaftatacce. In ka ɗauko yanayin shi da komai nashi, ka je office ɗin shi ka gani, ai kana zuwa government house ka ga government house, ba inda zaka ga wani abun shara. Da kuma ba haka take ba, komai bargaje yake. To bawan Allah nan yana ba mu iya tallafi da gudunmuwa da komai muke so kowane lokaci. So babban ƙalubale yanzu da muke da shi ne na su mutanen jihar Zamfara. Wato ina kira ga mutanen jihar Zamfara da su fahimci cewa sabuwar gwamnati ce fa ta zo. Wannan abubuwan ta zo da sababbin sharruwa da tsare-tsare.
Ta zo da sabbin sharuwa da tsare-tsare.
Wannan abubuwa na ci gaba ba a saba ganin su ba. Sannan ka san duk inda ka kawo ma mutane wani sabon abu da ba su saba gani ba, to za a samu resistance, za su ga su ba su so. Mutane sun fi so ka sa kuɗi aljihu, kana kwamishina, da inda ka yi ka ciro kuɗi ka miƙa mutane. Gwamnatin mu ba haka take ba.
Wato sai an lallaɓa an tankwasa.
Yawwa, to muna akan haka ne. To babban abun ƙalubale da muke fama da shi yanzu shine kaga wanda mutane da suke yawo suna tallar rake, da wanda suke kawo wasu abubuwan sana'o'insu suna zuba akan hanya, da wanda suke abubuwan sana'o'insu kan magudanar ruwa. Yanzu kaga muna lokacin sanyi, nan ba da daɗewa ba da inda aka ce wata 3 yanzu zaka ga damina ta fara. To daga nan sai kaga an fara samun flood. Duk wata hanyar ruwa an cika shi da shara, ko kuma wani ya kawo wani kasuwancin shi ya aza. In kuma ka ɗauke sai ya ce ai hanyar neman cin abincin shi ne. To ni a ko da yaushe kira da nake ga mutane, duk wanda yake da kasuwanci, don Allah ya taimaka ya koma kasuwa. Akwai shaguna da yawa zaka gan su rufe ba wanda aka ba. Ka je ka yi applying, ka bi due process, ka samu, ka je can ka yi sana'arka. Eh.
To, a daidai sa'ad da ake kawo nan gaba, kun fito da wani shiri wanda sai mutane suka karkata can a matsayin wata hanya ta inganta wani ɓangare a ce na dattawa a taƙaice, wani kuma a ce riba biyu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ka tsaftace kanka kuma ka samu lafiya.
Na'am.
Wannan da ake cewa daga shara zuwa kuɗi.
Na'am.
Ya wannan shiri yake?
To wannan shiri in ka duba, shiri ne da zai amfanar da al'ummar jihar mutanenmu na jihar Zamfara. Ranar da muka taro mai girma gwamna dawowan shi daga Abuja bayan wannan babban nasara da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu daga kotun koli, ina cikin mutane tun daga Yankara har zuwa babban birnin jiha. Mutane ka san an taru saboda tafiyan ma kusan tun daga Kwatarkwashi da kafa muka shigo har Gusau. Motoci sun yi yawa, mutane sun fito dubbansu wajen wannan murna da aka samu da wannan shugabanci da suka gani na gari. To sai nake magana da wani bai san ni ko waye ba, sai yake ce mai ai shi ko dan shara dole ya so Dauda Lawal Dare. Saboda ranar da aka fara wannan program din na daga shara zuwa kuɗi, zaune yake yayi kusan sati ko ₦100 bai samu ba.
Na.
Sannan sai ya ga wannan dama, sai ya tashi ya dinga ɗaukar ledodi cikin unguwarsu, ya tara buhu guda huɗu. Kuma lokacin da muka bayar na cewa kowane awa ga unguwar da motar mu za ta zo, yana nan sai motar nan ta zo, sai ya sayar da buhu guda huɗu, aka ba shi ₦4,000. ₦4,000 nan ya ce haka ya gansu kamar miliyan 4. Ya yi abubuwa da yawa. Sai yake ce min to shi wannan ma yanzu haka tun ranan yake tara leda. Duk wata leda da take unguwarsu mutane rogogoniya suke wurin kwasarta. Yanzu ya yi buhu guda 20, yana jiran motar nan ta kewayo ta zagayo wurinsu, yana tunanin ₦20,000. ₦20,000 ɗin nan zai fara wata sana'a da ita. To kaga
To honorable, a nan gaba sai an waiga babu leda.
To ai shine abin da muke so. Kaga ai mutane da suke akwai raɗaɗi na talauci da mutanenmu suke fama da shi. Da wannan initiative ɗin da muka kawo, insha Allahu za mu rage wannan raɗaɗi na talauci da mutane suke fama da shi, sannan kuma za mu taimake su wurin tsaftace wurarensu da suke zama. Saboda in ka duba za ka ga mai girman gwamna ba shi yake zama wuraren nan ba. Kila in ka duba babu wani babban jami'in gwamnati da yake zama wuraren nan. Amma to kai kana zaune a wuri kuma ka bar wurin kaca-kaca. To amma in aka kawo ma wani abu cewa to ai in ka tsaftace wannan wurin, to za ka samu wani abun da za ka sa aljihunka. To za ka ga mutum ya tashi ya duƙufa wajen ya yi wannan abun. To wannan initiative ɗin da muka kawo, alhamdulillahi, yana taimakon mutane. Saboda mutane suna ta bin tituna suna kwashe ledodi, suna tattara su cikin buhuhuna, motocinmu na zuwa suna karɓa suna ba da kuɗi. In ka yi buhu 100 ka kawo mana, za mu ansa ₦100,000 kenan. To me ka rasa? I'm sure nan in ka duba babban birnin jihar nan zaka iya, duk inda zaka yi cikin unguwanni ne da me za in ka zaka iya kai buhu 100 din, saboda ledan nan yanzu ta zama wani abu. To kuma ledan nan ba wai in mu ansa muna ƙona ta ba ne, a'a, za mu yi recycling ledan ne. Akwai sample da lokacin da maybe za mu yi hira ta talabijin da kai zan nuna ma, kamar interlock da muke da leda da blocks da wasu abubuwa, suna ina da su a office dina. Wannan ledar in muka yi recycling ɗinta, ana wanke ta, a yi recycling ɗinta, a sake sa ta, ta sake zama wani abu. To wannan abun zaka ga shi wannan kamfani da ya zo da wannan abun da muke bashi ledodin nan, akwai wani tsari da ake ce ma PPPP da muke kan yi tsakanin gwamnatin jiha da wannan kamfani, da insha Allahu za mu ɗauki kusan ma'aikata 2,000 aiki da za su yi aiki tare da wannan kamfani wajen reprocessing wannan ledodin, a yi recycling. So za ka ga a rana za a iya, a estimated wannan da muke da, za a iya a buga kusan interlock 1,000 da wannan ledodi. So kaga za ka waye akwai lokacin da nan kaɗan sai ka nemi leda ta pure water ko leda baka a cikin babban birnin jiha baka samu ba. Kuma insha Allah wannan abun zai zagaya gaba ɗaya a jihar Zamfara. So kaga wannan abu ne da zai taimaki al'umma wurin samun abin da suka ci, ya rage raɗaɗin talauci, sannan kuma su tsaftace muhallinsu. So kaga wannan abu ne da ba a saba gani ba a jihar Zamfara.
To honorable, yanzu an soma ne da Gusau, babban birnin jiha.
Na'am.
A taƙaice zan Kenan wanda a Kaura ko Birnin Magaji idan ya tattaro ledodi ya kawo, kila ba za a
Eh, a Gusau aka soma. No, za mu ansa. A inda zai iya ɗauko su, akwai yau wanda suka kawo kanta leda guda daga Kwatarkwashi. Kusan sun kawo buhu ya kai kusan guda 50 daga Kwatarkwashi, za mu ansa. Dama dai somawa abu, to za ka ga akwai wurin da dama daga nan ake farawa. Kamar yanzu babban birnin jiha, daga nan muka fara. Bayan wani lokaci za mu yi expanding, za mu zuwa koma wasu ƙananan hukumomi da su ma duk za mu kai wannan programs ɗin. Jiya ina cikin kasuwa tun da safe da kusan kwamishinoni 'yan uwana mutum guda biyu kan wannan abubuwan na tsaftace muhalli da kuma wayar da kan mutane. To alhamdulillahi, ba abin da za mu ce wa Allah subhanahu wa ta'ala sai dai mu mishi godiya. Wallahi Dauda alheri ne gare mu. In ka duba ya zo da tsare-tsare da ba mu taɓa ganin su ba. Na sha faɗa, ba mu taɓa ganin su ba. Jihar Zamfara mun saba kawai ga mu nan dai kara zube. In ka ɗauko ga kowane abu na ci gaba a Najeriya, sai ka ga Zamfara ake sawa baya, baya, baya. Amma da shugabancin Dauda Lawal Dare, insha Allahu, ko da wannan shekarar za ta yi 2024 ta ƙare, a duk wasu abubuwa da za a ɗauka, za ka ga za mu shigo a kan gaba-gaba. A ilimi sai ka gan mu gaba, a security ka ga alhamdulillah ana ta samun canji, ana ta samun canji, ana ta samun ci gaba. Sai an dawo a wannan infrastructure dai, alhamdulillah, ka gani da baya muke, amma ka gaya min wani babban titi da yake a cikin faɗin jihar nan da ba a taɓa shi ba ko ina. A wannan rescue budget ɗin da muka fitar, har ƙauyuka, sai ka ga ƙauyen da baka tunani, sai ka ga titi ya fita daga wani ƙauye ya faɗa wani ƙauye. Kuma duk insha Allahu mai girma gwamna zai aiwatar da waɗannan ayyuka.
To, ga wannan shiri da muke a kansa.
Na'am.
Manufarsa tana da yawa.
Na'am.
Ana magana daga shara zuwa kuɗi.
Na'am.
Ana magana kuma ceton ƙasa ita kanta wajen gurɓacewarta, wasu hamada da kuma inganta sha'anin tafiyar da lamuran ƙasa.
Na'am.
Musamman kan sha'anin shike-shike da makamantansu. Akwai wani tsari da aka fitar da shi wanda zai tabbatar da tsayuwar doka da
Kaman wannan na itace kake magana kenan?
Musamman dai ita sha'anin sharar.
Eh, to cikin tsarukan da muka fita, ai ka san na gaya ma tsarukan guda biyu ne. Shi wannan Waste to Wealth Initiative yanzu is in place. At the same time kuma partially mun sa wannan Clean Environment Initiative. To kaga Clean Environment Initiative yana daga cikin clean environment, tsaftace muhallin da shi kan shi da making environment green, wato a shushuka itace. To amma yanzu da datti da shara ko ina, ai kaga ba za mu yi magana mu ce mu shuka itace. Muna kan shuka itace, amma insha Allahu ina tabbata ma nan da wata 6 masu zuwa, zuwa lokacin mun gama duk wani inda shara take da wata bola da mai duk mun gama da ita, za mu dawo muna maganan seedlings. Duk wannan itacen za mu bi cikin babban birnin jihar nan ko ina mu tabbata an shuka itace, da in ka fita a other local government ko ina, especially areas inda muna da issues na desertification, ko wani desert encroachment, abinda ake cewa da Hausa shigowa hamada ne ko desert ita ce hamada. To zaka ga duk wannan wuraren akwai wannan na babban gwamnatin tarayya na Great Green Wall na seedlings da suke bayarwa na shushukawa a wannan wurare, da akwai issues na desertification, duk muna da samples na seedlings nan da suka babbamu. So muna a kansu. Insha Allah wannan shekara da muka shigo ta 2024 zuwa ƙarshen ta zaka ga abubuwa kaɗai da za a iya yi a jihar Zamfara akan environment. Kuma wannan tsari ne da mai girma gwamna ya zo da shi akan yana so ya ga abubuwan nan an sa su, daga sharan zuwa itacen nan da za a shushuka. Saboda itace kaga in ka shuka shi ma kai a zaman ka mutum yana da amfani gare ka har lokacin da zaka mutu, saboda zai zama ma kamar wata sadakatun jariya ce kawai kanka, wanda zai zo ya zauna ƙarƙashin shi, ya ji icen shi, ya ji inuwar shi, zaka amfana. Wani tsuntsu da zai je ya ci wani abinci a wurin, zaka amfana. Wata dabba da za ta iya yanka mata sassanta ta ci, zaka amfana. To kaga duk waɗannan abubuwan da za su amfanar da al'umma. Amma abun da muke kira ga mutane shine su yi haƙuri. Duk waɗannan tsare-tsare ba a saba da su ba, sababbi ne gare mu a jihar Zamfara. To ka san duk inda abu ya zo sabo sai kaga kai ba haka ka saba ba. Ka saba dai gwamnati ta zo an yi kasafin kuɗi, an yi mai ka ɗan bi gidan kwamishina nan ka anshi 2,000 can ka anshi, shikenan ka sa aljihunka a ci gaba da harka, business as usual. To kuma wannan gwamnati, gwamnati ce mai adalci, mai gaskiya, mai son ci gaban al'ummar jihar Zamfara. To tsare-tsaren da ta so da shi, sai mutanen jihar Zamfara sun yi haƙuri, sun jajirce da mata addu'a da ba da goyon bayansu domin cimma wannan manufofi na shi wannan bawan Allah jagoran wannan tafiya ta mu.
To honorable, mu dawo kan wannan shiri kansa. Su masu zuwa yanzu. Na san za a iya hangen nasara da kuma ƙalubale ta yadda al'umma suka ɗauki tsarin da kuma hanyoyin da za su bi domin su amfana tsarin shi musamman ranaku da lokuta da kuma irin yadda daidaiton tsarin
To shiri yana tafiya akan daidai, alhamdulillah. Tunda muka fara shi kusan zance babu wani cikas da muka samu. Na gaya ma mai girma gwamna yana nan ko da kowane lokaci shirye yake ba mu tallafin da duk muke nema da duk wata gudunmuwa. So gaskiya alhamdulillah ba mu da wani cikas akan wannan shiri.
Yayatawa yakan samu ma bisa abin da ake.
To mun yi ta sanarwa a gidajen.
Amma yanzu wani ma zai ji kila ta yaya zai ta yi ya amfana da wannan kila ma daga lokacin daga yanzu kila da ya ji musamman waɗanda a gefen gari da sauransu sun
To gaskiya alhamdulillah mun yi ta sanarwa a gidajen rediyo. Kaga gidajen rediyo gidaje ne, abu ne na sada zumunta da sada communication da mutane suke saurari all over. Sannan a shafin mu na internet kamar Facebook mun sanar da mutane da 'yan social media mu. Sannan muna ta kira ga mutane akan cewa su yi amfani da wannan dama su amfana da wannan shiri da gwamnati ta zo da shi kafin ya ƙare, saboda ya kusa ya ƙare. Duk inda wannan ledodin suka ƙare kuma shi kenan, sai kuma 'yan gwamnati ta sake bullo da wani shiri. To gaskiya ba wani cikas da muke da shi, alhamdulillah. Motar mu ta aiki mai girma gwamna ya gyara muna ita. Motar nan in ka ganta kamar sabuwa, tana zagaye kowace unguwa. Duk wannan awa din zaka ga motar nan kuma za ta kwashi wannan ledodin ta je ta aje su, ta sake komawa lokaci yayi wasu wuraren ta sake kwasowa. To bamu da wani wannan, gwamnati ta bamu duk wani taimako da tallafi da muke buƙata. Abinda kawai muke so mu ƙara kira ga mutane, Su fito su amfana da wannan tsari, su amfana da wannan shiri kafin wannan dama ta kubuce musu.
To madalla, masu sauraron mu a cikin wannan shiri na Daga Bakin Mai Ita a wannan tasha ta Gold City FM daga sashen shirye-shirye tare da mai girma kwamishinan ma'aikatar muhalli da ma'adinai, Honorable Mahmud Muhammad Ɗan Wasa. Ranka ya daɗe. Sau da yawa akan sha maganganu matakin duniya, ƙasa da nan gida. Zamfara arziki a cikin gida.
Na'am.
Amma ga mu da wahala.
To.
Yau kwatsam bayan mun mika maka goron gayyata, sai gashi muka tarar a zauren majalisar zartaswa mai daraja gwamna ya sa wata doka hannu ta hana ba da lasisin ma'adanai.
Na'am.
Damammaki daga iyayen sarakuna.
Na'am. Suna aiki tare. Sannan in ka duba sai ka ga cewa ai wani wuri su aka ba su izini. To da wannan abu da gwamnati ta yi, wato dama gwamnati ta yi sanarwa tun watanni 3 ko 4 da suka wuce cewa duk wanda yake wani wuri da ake wani aikin ma'adanai ya bar wurin. Aka ba da executive, mai girma gwamna ya ba da executive order on shoot on sight, cewa duk wani da yake aikin ma'adanai ya bar wurin, saboda gwamnati tana so ta kori barayi. Gwamnati tana neman barayi ta kama su. So kaga kuma mutane sun game da barayi, to ba za ka iya ka gane ba. To amma kaga an fitar da sanarwa cewa to in dai ba barawo kake ba, to ka bar wurin nan. To kaga dole ka bar wurin. To wasu suna kallon wannan takardun da ake bayarwa a matsayin wani leverage gare su na su je su yi wannan aiki. To amma kaga mai girma gwamna da ya kawo wannan tsarin cewa to daga yanzu, ai ba jihar Zamfara kaɗai ta kawo irin wannan abun ba. Cikin shekarar nan Bauchi ta yi, ta kawo wannan abun cewa ta hana bayar da consent form. Kowane, ba wani traditional leader da zai ba da consent form to duk wani wanda yake wani aikin ma'adanai. Idan abu za ka yi shi na harkar mining, ka bi shi da right way, ka bi tsari na gwamnati ta hanya wadda ta dace, sai ka zo har ka zo nan wurin inda za ka samu license a baka daga federal government, sai ka je ka yi aikinka, baka da wani matsala.
Kuma cikin gida nan a amfana.
A amfana da shi, gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya su amfana da shi. Amma ka ɗan laɓe gehe, ka samu wani hakimi ka ɗan bashi wani abu ka anshi takarda, to mun gwamnati ta hana wannan. Kuma shi zai ƙara taimakon mu, ya ƙara taimakon gwamnatin mu wajen yaƙi da ta'addanci.
To, Honorable, yanzu ana magana an hana. Ɗan haska mana ta wani tsari aka yi ko kuma ake da niyyar yi yanzu, musamman domin saita jihar, domin al'umma ta su amfana da wannan arziki wanda duniya ta shaida.
Alhamdulillahi da wannan tambaya da ka yi. Ka san a farko na yi ma bayani cewa tsare-tsare inda aka zo da su sababbi da mutane ba su saba ba, to za su ga abun ya zama musu wani iri. Dama ai ba za a ce an hana ka ka yi wani abu ba, ba a kawo ma tsari ba. Akwai tsare-tsaren dama tun asali, mutane ne ba su bin su, sun fi son su bi hanya da tafi kowace sauƙi na su samu biyan buƙatansu. Cikin tsare-tsaren nan shine sai ka kasance kana da kamfani, ko kuma in kaman su artisanal miners ne, artisans inda suke wannan aiki, ai akwai cooperatives. Cooperatives ɗin nan sai su yi rijista da gwamnati. Kaga gwamnati ta san cewa akwai cooperative entity da za ta riƙe responsible. Idan kun yi rijista da su, duka takardun da ake buƙata, komi kun haɗa, kun kammala, gwamnati za ta ba ku dama ku je ku yi aiki. To amma mutane ba su bin wannan tsare-tsaren. Duk wani tsari da aka fitar na cewa ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi, sai mutane sun fi son su yanke hanya da tafi kowace sauƙi. A'a, ka je kawai ka samu takarda ka ɗan ba da wani abu, sai ka je, a'a, ai wannan wuri naka ne, waye baka? To tsare-tsaren nan suna nan. Sannan gwamnati tana kan review ne su. Dama duk inda aka yi tsari aka bar shi daɗe, bayan wani lokaci to dole akwai abun da ake cewa reviews. Dole sai an sake koma an sake duba su a ga abubuwan da za a ƙara ƙarawa ciki da wanda za a ragewa da abun da za a yi da dan ya tafi da daidai da zamanin da ake a kai. To wannan abubuwan gwamnati na kan yin su, kuma kamar yadda muka sanar, an hana mining, ko lebara ko artisan ko ma wane ne, duk wanda zai tafi wajen haƙan ma'adanai, gwamnati ta hana shi. Gwamnati tana so ta je ta yaƙi 'yan ta'adda. Wurare da yawa da ake waɗannan abubuwan, mutane sun je sun yi katutu, ba za a iya 'yan ta'addan nan ba. To mun hana, an dakatar. Idan An samu nasara ta wannan tsaro, cikin nan ɗan lokaci ƙalilan gwamnati za ta zo ta buɗe, sai ta sanar da tsare-tsare, ga tsari kaza, ga wannan tsari, ga wannan tsari. Duk wanda ya yi ma sai ka ɗauke shi, sai ka je ka samu takardunka, ka yi rajista da gwamnati, haraji ne kana biya, duk wani alfanu za ka samu, gwamnati za ta samu. Kaga kai za ka yi abunka hankali kwance, babu wanda zai takura ma.
Sai ka waiga kila babu wani matashi.
Yau shine, saboda ma'adanan nan muna da su a Zamfara, Allah ya albarkace mu da su. To amma mutane su yi haƙuri a bi tsari.
Ce wadda za ka iske idan tsari ya tabbata, za ka iske matashi na iya samun 12,000 ga rana.
He da haka.
To sai an lalabe mutum Ne yana daji.
He da haka. Yana daji. To abin da za a yi, su yi haƙuri, su bi tsarin da gwamnati ta kawo. In ka yi haƙuri ka bi tsarin da gwamnati ta yi, wato kai za ka yi cikin kwanciyar hankali, kuma halaliyar ka ce kake ci, saboda ka bi tsari duk da aka fitar, ka cika duk wasu sharuɗa da aka fitar, ka cika su, sannan ka samu alfanun da yake ciki. Amma yanzu gwamnati ta hana. Kuma ina amfani da wannan dama in ƙara kira ga mutane, don Allah duk wuraren da ake waɗannan abubuwan haƙan ma'adanai su bar wuraren nan. Wata 2 da suka wuce, kusan ƙarfe 4 na asuba aka kira ni aka ce wasu sun gina rami nan wajen ƙauyen Kadauri a ƙaramar hukumar mulki ta Maru. Ramin ya rufta da su, kusan mutum shidda sun mutu sun rasa rayukansu. Wannan lokacin ƙarfe 4 nan na safe na kira mai girma gwamna, na ce mishi gashi abin da ya faru. Kaman ya yi kuka saboda yana son mutanen nan. Abun nan da suke yi ba taimakon su yake yi ba. Duk wani rayuwa ta duk wani ɗan Zamfara da zai rasa ran shi, mai girma gwamna sai ya shiga damuwa. Shi yasa yake cewa to abubuwan nan ku bari, wannan gine-ginen da kuke yi, kuna sai kun gina tunnel, kun yi ƙasa da shi ya rufce, mutane kaga wasu sun nakasa, wasu daga nan kuma shikenan ko gawarsu ba za a fito da shi. Ina amfanin haka? Ka fahimta? Ina amfanin haka? Amma mutane su yi haƙuri, su yi ma gwamnati uzuri, a gama wannan abun da ake na yaƙin 'yan ta'addan nan a wuraren nan, sai su dawo su bi wannan tsarurruka da gwamnati ta fito da su, sai su amfana da wannan abun cikin kwanciyar hankali.
To madalla, masu mu tare da mai girma kwamishinan ma'aikatar muhalli da ma'adanai ta jihar Zamfara, Honorable Mahmud Muhammad Ɗantausa, a cikin wannan shiri na Daga Bakin Mai Ita. Kuma sai ake hutun rabin lokaci, za mu sake dawowa musamman domin ba ku dama na bugowa domin tambaya, shawara da ma neman ƙarin bayani.
Alhamdulillah. Ba san kun garzayo kenan.
Aminu Muhammad. Aminu Muhammad gidan Alhazai, ina fatan kana biye da mu kuma ka ji zantawar mu da mai girma kwamishinan muhalli da ma'adinai. Amin ya Allah. To matsayin ka ɗan kishin ƙasa, wace shawara kake da ita?
Shawara da zan ba da gaskiya, fatan mu dai a jihar Zamfara, wanda ya jihar Zamfara, babu abin da dame shi illa matsalar tsaro. Shawara da zan ba da gaskiya ita ce a ƙara dagewa ta fannin tsaro. Da fatan Ubangiji Allah ya taimaka masa, kuma Allah ya biya masa dukkan bukatunsa.
Amin ya Allah.
Kuma Allah ka ba mu ikon taimaka masa da addu'a, abin da ya sa gaba Allah ya sa masa da alheri.
Amin, muna godiya ƙwarai da gaske. Muna godiya. 08008417661. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ka jaye rediyon nan. Ka jaye rediyon ka. Ka jaye rediyon ko in yanke layin ka, don mutane na jira. Yawwa, wa ke kan layi? Hello?
Ya sauka.
08084176761. Assalamu alaikum. Wa ke kan layi? To, ai Hillani sai sun tsaftace muhalli. To, ana samun ledodi ruga?
Eh, ana samu, amma dai ba sosai ba. Duk waɗanda aka abin da aka gama amfani da su sai a
To, wace gudunmawa kake da ita bisa ga bayanan da mai girma kwamishina ya yi?
To, gaskiya Al'umma don Allah su bi abin da kwamishina ya ce, kuma don Allah idan aka tsaftace gari, ka ga shi tsaftace al'umma ne gaba. Ina kira gare su don Allah duk inda dai magudanan ruwa yake, to don Allah ya kamata ledoji da ake sanya ya kamata a haɗo su gaba ɗaya ƙone. Kuma wannan tsari da suka ɗauko, Ubangiji Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Allah ya taimake wannan majalisa kuma da alheri.
Amin.
Ayyukan da take na ƙwarai, Ubangiji Allah ya tabbatar da alheri, Allah shi ke mai.
Amin.
Ya Allah, Malam Aminu. Muna godiya. 08084176761. Assalamu alaikum. Barka da wannan lokaci, buɗe man muryarka. To, Rabi'u Tukur, ina fatar kana biye kuma ka ji bayanin shi mai girma kwamishinan muhalli da ma'adinai. Na'am.
Amin.
Ina yaba musamman waɗanda kamfanin da aka ɗauka masu share muhalli. To Allah ina so a yi ƙoƙari don Allah wannan kwamiti na su a ƙara musu ƙwarin gwiwa domin magana ta gaskiya wannan kwamiti nan suna aiki wurin da yanzu wanda ya da ta yi za ka yi mamaki irin ana share to amma mai girma kwamishina ban sani ba shi za ka ga sun yi ƙoƙarin cin aikin su da safe. Da rana za ka ga mutane suna share fitar hanya kuma suna zubar da ita wurin. Mai girma kwamishina, akwai wani matakin da za ka ɗauka da irin kamfuna masu tsara irin fiye wata da ledoji ko doka da ya kamata a sa da bari kuma duk mutumin da ya sha abin da ya tabbatar da cewa ya ɗauke. Domin tsari garin Gusau magana ta gaskiya mai girma gwamnan Zamfara ya gyara mana Gusau. Ba abin da za mu ce sai dai mu mashi addu'a kuma Allah madaukakin sarki ya gwada mana ya shekara 8 daren dam akan kujera ɗaya. Mai girma kwamishina, ina maka fata alheri, na gode.
To, na gode sosai.
Ya ce kamar maganar da muka yi a ɗazu. Ya ce sau da yawa za ka iske yanzu.
Eh, zan ba shi ansa. Eh, zan ba shi ansa akan wannan. Eh. To ai abin da yake faruwa, in ka duba su waɗannan jajirtaccen ma'aikata da muka ɗauka su 1,500 zuwa da 600, suna fitowa kusan kowace rana tun da safe har zuwa ƙarfe 10. Wani lokaci tun ƙarfe 6 in suka fito, ina zagaye da ni ake aikin sharan. Zaka gansu kamar yadda ya faɗa suna aikin tuƙuru na sharan. Amma cikas da muke samu, wannan da suke yawo da baron keke, sai ka ga awa 1, awa 2 suna fere keke, rakensu akan hanya, sai su ɓata mana wasu wuraren da aka share, ko kuma sai ka ga wani ya sayi rake yana tafiya akan hanya yana tsaga yana sha. To wannan kama abin da na faɗa daga farko, sababbin tsari ne da ba a saba da su a jiha ba. Akwai wannan da muke za mu kawo nan da zuwa wani wata under
Tattauna abubuwa daban-daban da suka jibanci wannan sabon shiri
Na'am.
Na daga me shi ke da suna shara zuwa kuɗi.
Na'am.
Da kuma tsarin tsaftace muhalli.
Na'am.
Kuma ita wannan doka wadda a yau aka wayi gari tsakiyar rana mai daraja gwamna ya sa mata hannu.
Na'am.
Na hana a ba da dama ga harkokin ma'adanai ga iyayen sarakuna a garuruwanmu da kuma sauran wurarenmu.
Haka ne.
A ƙoƙarin ta na ganin cewa an magance matsalolin tsaro a jihar Zamfara da ma daidaita jihar da za ta bisa wani tsari na ci gaba wanda jihar da za ta amfana, al'ummar ta su amfana gabaki ɗaya.
Haka.
Na ji mafarkin da aka daɗe ana yi yanzu ne yake tabbatuwa. Muna fatar gudunmawar al'umma za ta taimaka domin ganin cewa an samu nasara.
Insha Allah. Insha Allah.
Baka minti 2 ka isar da saƙon fatan alkhairinka.
To.
Musamman akan haɗin kai da goyon bayan da ake bai wannan ma'aikata ta muhalli da ma'adanai.
To alhamdulillahi Malam Suleiman, dukkan godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai. Allah cikin ikon shi ya kawo mana wannan rana muka zo wannan gidan rediyo mai albarka na Gold City FM.
Ina jin shi ne zuwanka na farko.
Eh, shine zuwa na na farko.
Kuma yadda gidan
Ai na yi mamaki, ai ban san Zamfara akwai wuri irin haka ba. Eh, so alhamdulillahi, na gode wa Allah da wannan rana da kuma wannan tattaunawa da muka yi. To kamar abin da ka faɗa shine, ni na waɗan tsokaci ne kaɗan akan al'umma da cewa dan Allah su jajirce da yi wa wannan gwamnati fata alheri da addu'o'insu. Insha Allahu canji kam da suka nema, canji ya zo musu na alheri. Mai girma gwamnan mutum ne da kowa ya san shi mai arziki ne. Bai zo jihar Zamfara ba don ya samu naira ɗaya. Mu gaya kan wannan gaskiyar. A saɓanin shugabannin da muke yi, kowa abin da aka kawo a handame, a kwashe, a rabe, a tafi a sayi gidaje Kaduna, a sayi Abuja, a ida. Wannan ba Allah, Allah ya bashi abubuwan shi. Kusan duk wani babban ƙasa da zaka je a duniya, zaka samu mai girma gwamna yana da gida a wurin. So kaga bai zo jihar Zamfara don ya ɗauki kuɗin mu ya je ya sayi gida Kaduna ba, ko don ya sayi gida Abuja. Alhamdulillah, Allah ya bashi. Ya zo jihar Zamfara domin ceto. Wannan ceton kuma al'ummar jihar Zamfara su za su fi kowa amfana da shi. So abin da nake roƙo ga shine al'ummar jihar Zamfara su dage wajen yi wa mai girma gwamna addu'a da fatan alheri. Allah ya ƙara mishi lafiya, ya ƙara mishi imani da tsawon rai da ƙwarin gwiwa na abubuwan da yake. Kamar yadda na faɗa, wallahi mai girma gwamna a shirye yake kowane lokaci na ya ba da kowace irin gudunmuwa ake nema a ko'ina. Wata mata ta zo ta same ni ofis ta ce min yanzu wannan gwamnati da ake ta sun tsaye da gwamna, suna tsaye da shi, ya tsaya suka yi magana da shi, suka gaya musu, suka gaya mishi korafin shi. So wannan gwamnati a shirye take kowane lokaci ta ba da tallafi a ko'ina. So mutanen jihar Zamfara su yi haƙuri, su jajirce, su ci gaba da yawa wannan gwamnati fatan alkhairi da addu'o'i da Allah ya ƙara wa mai girma gwamna lafiya da imani da ƙwarin gwiwa da komai da komai na kawo ci gaba da ya kawo mana da shi a jihar Zamfara. Ubangiji Allah ya mishi jagoranci.
To madalla, masu sauraron mu, tare da mai girma kwamishinan ma'aikatar muhalli da ma'adinai ta jihar Zamfara, Honorable Mahmud Muhammad Ɗantawasa Bukkuyum, memba a majalisar zartaswa ta jihar. To ranka muna godiya ƙwarai.
To na gode sosai, Malam Suleiman.
Cikakkiyar godiya da fata ta alkhairi da mai girma general manager na wannan tasha ta Gold City FM, Injiniya Mustapha Rabi Bakura, da ɗaukacin shugabannin sassan zartaswa, musamman Shamsuddin Ibrahim, wato Shamsuddin Abu Sai da Tsafi, Mansur Ibrahim Dauran, Janairu Lawal Anka, Shafi Salisu Ma'azu, kuma wato Jamilu Sani Nazauri. A madadin su gabaki ɗaya na sauran tawagar abokan aiki, musamman Sa'adatu Ibrahim.
Bahsan TV, Bahsan TV, Bahsan TV, Bahsan TV, Bahsan TV, tasha nagartacciya, ingantacciya, tantantacciya. Ku ci gaba da bibiya a kafafenmu na yada zumunta: Facebook, Instagram, Twitter, YouTube. Manufarmu yaɗa ingantaccen labari, ilimantarwa, nishaɗantarwa, faɗakarwa, wa'azantarwa da dai sauran shirye-shirye. Tabbataccen labari shine jigonmu. Bahsan